Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar ta mu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Za mu rankaya wato nahiyar wato Afirka, inda za mu dira a jamhuriyar Nijar. Idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da rahoto na musamman kan ƙasar Rasha ta aika da sojoji wato 100 da lodin makamai zuwa ga ƙasar wato Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasar Rasha ta aika sojoji 100 da lodin makamai zuwa ga ƙasar wato Nijar. Gwamnatin riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar ta sanar da isowar wasu makamai da na'urorin kare sararin samaniyar da ta ce sun shigo ne albarkacin hulɗar ayyukan sojin da ke tsakanin Nijar ɗin da Rasha. Tashar talabijin na RTN mallakar gwamnatin ta gwada wani jirgin da ta ayyana a matsayin wanda ke ɗauke da lodin makaman da suka iso birnin Yamai tare da sojojin Rasha kimanin 100 da za su yi aikin girka waɗannan makamai su kuma baiwa wato takwarorinsu na ƙasar horo kan yadda za su yi amfani da waɗannan wato makaman. Kan wannan batu ne dai wakili ya haɗa rahoto da za ku ji kamar haka.
Jirgin dakon kaya samfurin Ilyushin 76 ne ya sauka filin jirgin saman Yamai a cikin daren Laraba 10 ga watan Afrilu wayewar Alhamis, ɗauke da makaman kare kai daga hare-haren sama haɗe da wasu na'urorin fake sararin samaniya, kamar yadda ake gani a wani rahoton da gidan talabijin mallakar gwamnatin Nijar ya watsa. Wannan wani ɓangare ne na sabuwar hulɗar da hukumomin mulkin soja suka kulla da gwamnatin Vladimir Putin a ci gaba da lalaban hanyoyin magance matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Masani akan lamuran yankin Sahel, Dr. Seidik Abba, na cewa bai yi mamakin wannan yunkuri na Rasha ba.
A kasan ƙasar Rasha tana neman ta ƙara darajarta, ta ƙara ƙarfinta a cikin ƙasashen Sahel da yake suna fama da harkokin tsaro da harkokin sojoji. To ita Rasha tana da sani kuma tana da makamai wadda take iya saida ba sai tare da an shiga wani dogon lissafi, wani dogon bincike. Ba abun mamaki ba ne gare mu Rasha ta kawo abu ta ce za ta ba da karahuna na wanda Nijar za ta iya duba jirage wanda suke sabka, wanda suke wuce a tsakar.
Wasu sojojin gwamnatin Rashar akalla 100 ne aka bayyana cewa sun biyo waɗannan kayayyaki da za su jagoranci ayyukan girkawa. Sannan za su horar da takwarorinsu na Nijar a game da yadda za su yi amfani da su, kamar yadda wani kakakin tawagar Rashawan ya jaddada.
Nous sommes ici pour former l'armée du Niger.
Jigo a ƙungiyar Front Patriotique ta 'yan goyon bayan hukumomin CNSP, Bana Ibrahim, na mai alfahari da abin da ya kira sabuwar tafiya.
Farin ciki ne babba na ganin cewa yau akwai kayuka na yaƙi da mun ka samu daga Rasha bayan da mun ka sa hannu bisa kan yarjejeniya tsakanin mu da su a fannin tsaro. Sun ce za su zo ne don su ba mu horo kuma su taya mu yaƙi da ta'addanci.
Sai dai wani ɗan fafutuka, Ahmadu Rufa'i Lawan Sallau na gamayyar Kowad, na da shakku kan tasirin wannan hulɗa ta Rasha da Nijar.
Mu ba mu buƙatar wa'ansu sozawa na ko Rasha ko wa'ansu sozawa can daban su kai na soji, muna iya mu tura mutanen mu can aje a hora su, ba ma nan ƙasar ba.
Ayyukan ashar da ake zargin sojan hayar Rasha a ƙasashen da kamfanin Wagner ke da kwangila abu ne da ya kamata ya zame wa Nijar manuniya, in shi Sule Umaru, shugaban ƙungiyar FCR.
Radda wannan ƙasa tamu za ta neman ta kori Rasha kamar yadda ta kori Amurka da Faransa, ba san yadda za ta kasance ba.
Labarin isowar sojojin horon Rasha haɗe da kayayyakin kare sararin samaniya na zuwa ne a wani lokacin da ake jiran ganin yadda za ta kaya bayan da hukumomin Nijar suka buƙaci Amurka ta kwashe sojojinta 1,100 waɗanda ke girke a yankin Agadez da sunan yaƙi da ta'addanci. Yayin da a nan Yamai wata ƙungiyar ƙin jinin sojojin ƙasashen ƙetare ke shirin gudanar da zanga-zanga a gobe Asabar da nufin matsa lamba ga dakarun Amurkar su fice daga wannan ƙasa.
A wani matasa, hukumomin birnin Yamai sun sanar da rufe hanyoyin da ke zuwa ofishin jakadancin Amurka daga ƙarfe 7 na safiyar Asabar zuwa 1:30 na rana.
Ƙarshen rahoton da wakili ya haɗa mana kenan, amma mai kallon sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.